Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Alawiya? Me ya faru, Alawiya?
Da kunne na, da idona, kuma na ji na gani. Ga Nazir ɗin, ga kuma yarinyar da ake magana a kanta. Ga mijin yayar shi, Malam Habu, mahaifin Fauziya.
Kuɗinka kake so, a'a, ko kuma addu'a kake so ai ma?
Kawai waran ma Allah ya san tafiya ta kawai ya fi mu.
Ina gaya ma ko za ka yi nadamar wannan abin da kake wata rana.
Wannan ɗawainiya da kike da mu a cikin gidan nan, Allah isaka, Allah ya biya ki.
Kin san kaddara ta riga fata. Ki kwantar da hankalinki har Allah ya zaba miki mafi alkhairi.
Daɗin Kowa.
Stella. Stella. Ka tashi, wannan bacci ya isa haka. Eh?
Har gari ya waye ne?
Tun yaushe gari ya waye, eh? Ko ka manta yau zan yi tafiya?
Oh, na manta fa. A'a, har ka shirya ko ne?
Eh to, ba yanzu zan tafi ba, eh, sai wajen ƙarfe 10 zan tafi.
To ina za ka je yanzu da ka shirya haka?
Jiya bayan na dawo gida, Alhaji Musa mai takardu ya buga mun waya ya kawo kuɗi a shago. Eh, shine na ce Bala ya riƙe mun.
Ka ce za mu samu kuɗi kenan.
Stella kenan, Stella da kuɗi. Yanzu tashi ka gyara kaya na cikin akwati. In na dawo zan tafi Teso straight.
To baka ce komai batun maganan kuɗin ba.
Eh, magana kuɗi, eh? Kar ka damu, in na dawo zan salamaka kafin na tafi. Eh? Stella ba ka wasa da kuɗi.
To, ka san kuɗi na da is very very important.
Bari dai sai na dawo.
Salamu alaikum.
Amu alaiki salam wa rahmatullah. Har kin fito?
Wallahi na ma makara fa.
Ai da zan bar gida sai na ga kina jin daɗin baccin nan sosai. Kamar in tashe ki sai na ƙyale ki. Hakan ya sa na ƙyale ki na fito.
Wallahi gajiya ce. Jiya na je aiki a makare, kuma na je da aiki yayi yawa a asibiti.
Ai jiya kar ki so ki ga cincirin da mutane a kemis ɗin nan. Mutane fa na fama da cutar malaria da typhoid.
Sai ka je asibiti za ka yi kallo. Za ka ga inda jama'a gadon da za su kwanta ma babu. Yawancinsu duk a ƙasa suke a kwankwance.
Abin da zai baki mamaki a nan shine na rashin jin magani da cutar ba ta yi.
Ga yunwa da fatara kuma da ta'addabi jama'a.
Ƙananan yara fa na fama da cutar tamowa, ga rashin isasshen abinci mai gina jiki.
Allah dai ya kawo mana sauƙin wannan abin.
To, amin ya Allah.
Bari in tashi in tafi. Au.
Jiya Zainab ta turo da wasiƙa, wai tana buƙata a tura mata kayan abinci.
Kayan abinci kuma? Gaskiya Rabi, dole Zainab ta haƙura da maganar makarantar kwanan nan kawai ta da makarantar jika ka dawo.
Ba haka za a yi ba. Kawai mai mata addu'a Allah isa ta gama karatun nan lafiya. Kaga shikenan sai mu huta ko? Bari mu wuce na makara.
To. Amu alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Asabe?
Na'am.
Me ya same shi?
Zazzaɓi ne.
Haruna, wato har yanzu wannan yarinya tana bibiyan ka ko? Wato har kemis ɗin da take biyo ka.
Haba Rabi. Menene haka dan Allah?
Ke? Ke? Za ka zo gida ka same ni. Ba za ki bani.
Ɗan lele. To shikenan ɗan lele. Ka zo umman ka Sitela ta bugo waya. Kai ba ka gajiya da bacci ne? Ungo ne da Allah.
Menene?
Ungo.
Hello? Na?
Baka.
Ƙarfe 2. Ina gida. To shikenan ba matsala.
Ka gama? To me ta ce maka?
Sha ta wai ma ƙarfe 2.
Da da take zuwa gidan nan ba abin nan ba, yanzu ina ta kiranka. Sai ta kiranka wani wuri tukunna?
To, ni ma dai ban san menene ba dai, sai na je dai zan ji ko menene.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. Kun dawo?
Kun dawo ina.
To. Ya jikin Madu?
To, jiki dai za a ce da sauƙi.
Kawo shi.
Malam Haruna ya ba mu wasu magunguna na ruwa da kuma ruwan gishiri da siga.
To, ai yanzu ma kin ga da zazzaɓin a jikinsa, amma dai bai aman batun da kuka fita ko?
A'a, bai yi ba.
Kuma ya ce ya kamata a dinga bashi abubuwa masu gina jiki, kamar irin su madara da waken suya da dawa da kuma sauransu.
Kun ban da abin Haruna, shi kanshi ya san halin da garin nan yake ciki. Ballantana mu ya ku bayan Rabbana ka wadace mu, ina za mu samu abin da za mu ba shi haka?
Musamman ma halin rashin kuɗi da muke fama da shi yanzu. Allah dai ba mu yanda za mu yi.
To ke kuma kin biya gashi sana'ar da kike ba wani riba ake samu ƙwara ba. Inna?
Am.
Kin san abin da Rabi ta mana mata Haruna Haijin?
Kai Alawiya.
Rabi kuma?
Dan Allah ki bar zancen nan.
A'a.
Me ya faru?
Ki bar ni in faɗa wallahi.
Me ta yi muku?
Zo dai mu je ɗaki, muka je sai mu ba gaya miki abin da ta yi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amu wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Kai! Haba da Allah, wannan wani irin kazanta ne. Ya zaka zo kana mana tsome a kofin da muke shan shayi? Ɗantani, wannan wani irin wulakanci ne. Ya zaka bar kazamai suna zuwa suna mana kazanta inda muke da kofin da muke shan shayi a zo ana kazanta ana tsome a ciki? To in kai aka ci gaba da wannan abun, gayu irin mu za mu daina zuwa nan wajen. Wannan ai wulakanci ne.
Ya haƙuri to, ya haƙuri.
Anthony, ka ji ƙolo. Ɗan malam ya shigo birni ya waye, har yana ƙyamar masu yin tsome.
Ka fita daga idona, ni ba sa'anka ba ne.
Tashi kawai za ka kai min duka, sai in tabbatar da cewa ka fusata.
Kai!
Banza ƙolo.
Me kai? Ni kai ni
Kai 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 kai, haba haba dan Allah, haba Kamal, haba haba. Dan Allah ku yi haƙuri. Kuna cece ku ce akan abin da bai kai ya kawo ba. Dan Allah ya haƙuri. Kamal, dan Allah ya haƙuri, kaji?
Bashi ɗanta ne. In dai ƙwaya ke sha, na rantse sarkin da ke busan numfashi bai isa ya watsa irin haɗin da nake sha ba.
Ka ji banza ɗan shaye-shaye.
Kai kai kai, haba dan Allah, haba goga. Goga, dan Allah zauna ka sha shayin ka je wajen sana'ar ka, kaji? Yi haƙuri. Kamal, mai zan haɗa ma?
Kai.
Kamal.
Kada ka kuskura hannunka ya taba jikina idan ka saba harka da ɗanonin daɗin kowa. Ni aika ka zan yi wallahi in ka shiga aika ka zan yi in ka shiga sabga ta wallahi.
Kamal.
Dala wala ka ƙyale ni kai kuma. Ka ɗora min indomi da kwai yanzu yanzu nan. To kai ni? Yaro baka san ka wuta ba sai ka taka. Ni a garin daɗin kowa? Haɗin ɗan iskai?
Soya ma za a ko dafa ma?
Ya ka saba yi min da? Ya ka saba yi min?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Gaskiya tsakani da Allah na yi mamakin Rabi. Ai ni ban zaci ta ɗau wani abun da girma haka ba. Amma ban da abu irin na Rabi, me kai ta kishi da gimbiya ya cikinta?
Inna, kin manta lokacin da Zainab take biyo mu mu je makaranta kafin a buɗe makarantar kuɗi a daɗin kowa?
Ƙwarai kuwa.
Daga ni sai Fauziya da Mary muka ƙarasa makarantar gwamnati.
In ban da abin ki Alawiya, ya zan yi manta ƙuruciyarki?
Kafin ta je ta haɗu da 'ya'yan masu kuɗi ba.
A'a, ba na so. Kar ki ƙare min irin wannan baƙin tunanin. Ki bar wannan kawai a matsayin rayuwa ne. Amma ki daina wa irin wannan tunanin.
To shikenan inna, na daina.
Wani ina Merin kuwa take?
Mary tana can wajen antinta, ta yi zamanta ta ƙi dawowa har yanzu.
Allah sarki Mary. Yarinyar kirki.
Wace ce Mary kuma?
Wata ƙawata ce da muka taso tare da ita.
Alawiya mai jama'a.
Ke ma har kika ce ko? To shikenan. Wai ko ina baba? Tun safe ni ban ji ɗuriyar shi ba a cikin gidan nan.
Malam yana cikin ɗaki tun safe ba inda ya je.
Antani ban 30.
To. In ban da ƙarshen duniya, wai yaron da yake shan shayi da biredi na ₦70 shine zai kalle ni, ni Kamalu a daɗin kuwan nan, wai ya ce zai wa rashin kunya.
Gashi. Kamal na ce ya isa ko?
Ba wani abu ba ne. Kawai dai abin da yake ban mamaki, dan ni yaro sai dai dattijansa wallahi. Kai!
Salamu alaikum. Amu alaikum assalam.
Barka da kasuwa.
Yawa barka dai.
Sunana Darazo Mai Kefas. Ina tare da abokin aiki na Abdul Papalaji. Mu jami'an bincike ne na farin kaya.
To, barkan ku dai.
Antani ya ni barin san ko?
Excuse me. Saurin me kake yi?
Zan je gurin sana'ata ne ko za a nan ne?
Ba wanda zai hana ka. Muna buƙatar za mu tafi da kai ofis ɗinmu. Akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so ka amsa mana.
To yallaɓai, me na yi maka?
Yalla bai, me za a haɗa muku?
A ba ma buƙatar komai. Muna ɗan bincike. Idan muka isa ofis ɗinmu, akwai bayanan da za a maka.
Yallaɓai, ni fa ɗan ƙasa ne fa mai bin doka fa da oda fa. Antani, ka masa bayani mana da sana'ata fa.
To me zan ce musu koka?
Kai, kada ka sake ka ce za ka mana gardama, domin za mu iya amfani da hakan mu kafa shaida a kanka.
Mu je ko?
Antani, yanzu kana kallo za ka tafi da Antani?
Ladin dan Allah dan annabi, wai laifi mene kuma? Ake horo na da yunwa. Baki san horo da yunwa haramun ba ne, Ladungo? Ye, tun da safe ina kwance a cikin daki, ciki na sai kiran ciro mai yake yi. Ye, ina ta faman tsumai a kama abin da zan karin kumallo, amma Ladungo sai ya ji bulun bukui.
Kai haƙuri malam. Wallahi na ɗauka bacci kake yi tun safen, shi yasa ka ga na ƙyale ka.
Ta wani irin bacci ne? Ye? Kin taba gana kai kamar yanzu? Ye? In dai ba baccin mutuwa ba ne Ladungo, kin taba ga hanbiya dubilu da ban tashi ba? Haba.
Malam, wallahi ni kaina in baka labari tunda na tashi a tsaye nake. Ban samu tsugun na zauna ba har yanzu zancen nan da nake maka.
To, Kandala ce ba lafiya ko Bintalo?
A'a, ba Kande bace kuma babanta bace. Wannan yaron ne ba shi da lafiya.
To, Aminu na? Me ya same shi kuma?
Ba fa Aminu ba malam. Wannan yaron dan wajen Gimbiya Madu shine ba lafiya.
To, dan wajen hanshakiya zaki ce.
Shi kwana yayi yaron nan malam, zazzaɓi a jikinsa ya ki sauka, ga amai na ta kwarawa. Shine yanzu na ce da Gimbiya da Alawiya su je su kai shi kemis ɗin Haruna Haijin a bashi magani.
A'a. In ta da kuɗin bararraka masa rai ɗore an ɗan tafasa an bashi ya sha. Ye?
Haba malam.
Ni ban bi wani rai ɗorai da na bashi. Na dai sa Gimbiya da Alawiya su je su kai shi kemis ɗin Haruna ya kuma sun kai shi an bashi magani.
To, hadarin zunubi kuma saboda Allah Ladungo, iye? Hada ɓanna kuɗi? Wallahi kin yi kuɗi Ladungo, Allah kin yi kuɗi tun har abin har ya kai ƙarfin a kai yaro a sai masa maganin asibiti. Ni kuma ga ni kwance a ɗakin ina faman yunwa. An bani Ladungo. Haba. Ladungo, wannan rashin tausayi naki wallahi da yawa yake. Ye?
Haba malam dan Allah. Ina wannan yaron ɗan jinjiri, ina wani rai ɗorai?
Wannan ɓannan kuɗi naki, wannan ɓannan kuɗi naki Ladungo. Alƙur'an. Kin je kin bani da yunwa, a'a kuma kin ɗebi kuɗi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Ni ba abin in haɗi zuciya in mutu ba. Alƙur'an ba abin in haɗi zuciya in mutu ba.
Ah, Oga.
Bala, nawa Alhaji Musa ya baka?
50,000 ya bani, ya ce zai kawo ciko next week.
Me yasa Malam Musa yake mana haka? Eh? 100,000 ya kamata ya bani.
Ya ce in baka haƙuri, ya yi alkawarin zai kawo ciko next week.
Ba ya karɓa aikinsa? Eh? Yanzu sai mu gansi. Bala, ni zan tafi.
Na.
Hmm? Yanzu zan je park in siya ticket. Eh? Sannan sai tafi gidan Salemu mata na Stella.
Okay sir. Okay sir. Yes. Ah, Oga, yaushe za ka dawo?
Ban sani yanzu. 3 weeks ko wata. Hmm? Amma Bala, ka kula da aiki da muke da shi a kasa yanzu. Kar ka disappointing customer o.
No problem, kar ka damu.
Yawwa.
Kar ka damu.
Okay, it's alright. Take care of the shago, everything, eh?
Okay. Okay, safe journey.
Za mu yi waya.
Safe journey.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum Ladungo.
Ayyo Allah. Yawwa, ga kokon nan kawo.
Kai.
Ga ludayin nan.
Allahu akbar. Yau ba koko aka samu Ladungo.
To malam, sandar da ke hannunka ba da ita za ka yi duka ba?
Haka ne. Amma wai Ladungo, da Allah wai ina Aminu na ne shiga Aminu lahi, Aminu na Allah. Allahu akbar. Eh. Ladungo kin ji shiru? Ye? Na ce a nemo man Aminu na, da Allah ya kawo man ɗauki. Wala na gaji da shan kokon masarar nan. Ya ɗan kawo ɗan tallafi. A ji a samu man ɗan kayan shayin nan ko na ta ɗan galme galme a baki na Ladungo. Ye, amma a ce kullum shan kokon masara. Shan kai.
Yanzu malam, tsakaninka da Allah yau kwana nawa baka ji muryar Aminu ko motsinsa a cikin gidan nan ba? Amma duk baka tambaye shi ba, sai yanzu da buƙatar shan shayin ka ta tashi? Gaskiya malam, lokaci yayi wanda ya kamata a ce ka canja halayenka.
To, Ladungo? A ki ce yau dai da wani abin kika tashi, an tashi za a ce man mutunci, za a ce man zarafi. Wato na ce ta halina ba a gyare ki ba zan gyara shi duk zaman da muka yi da ke. Ye?
Ai abun ne malam da bakin ciki.
Da bakin ciki, lalle. Alƙur'an lokaci yayi. Wallahi, wallahi Ladungo, Allah lokaci yayi.
Malam, wai lafiya?
Baki da labarin sarkin mahaukata aka naɗa ni? Ye? Ko baki da labari? Wallahi lokaci yayi, alƙur'an lokaci yayi, Allah. Allah Ladungo. Allah lokacin da zan ƙara aure yayi, Allah.
Aure malam?
Aure mana, Allah. Da ya luto gal zan je in auro. Ki tattali ta nace min, wallahi ta nace ta ce tana so na ni ne na tsare ta faman jan kafa. Allah, to yanzu lokaci da zan je in je in biya sadaki lakanan ba ma ajalan ba. A ɗora min aure in kawo ta gidan nan Allah ya ga tafiyar ki.
To dama malam ai kai sai dai Deli Cogal ɗin. Deli Cogal mai kafa ɗaya ba? Kaga ko kun dace.
Au, a haka nake son abu na ke kika san kafa ɗaya gare ta. Ye? Biyan buƙata ba ya fi dogon buri ba? In ya zo in ta zo nan gidan na ga da zaki. Allah, na duba na gaji da wannan wulakanci da kike mun da cin.
Stella, ka yi manage da wannan kuɗi da na baka. Eh? In na je zan tura maka more money.
Kar ka damu. Kai dai yanzu kawai kai sauri kar kai missing wannan bus na 10 o'clock.
A'a, Stella, kurana za ka yi daga gidana?
Na isa. Ni kawai ba na so kawai ka makara, na fi so kai sauri ka je ka samu wannan bus.
To, ina ji bai manta komai ba.
To, ko dai santin amalan ne kana jin kamar kai wani mutu. Ka duba da kyau.
I don't think so.
Eh.
I'm sure ba. Ko wuri da za ka je ne?
Wallahi gaba ɗaya I'm feeling so lazy.
I'm weak.
Okay.
Zan zauna gida kawai in huta.
To, babu komai. Idan na je park, zai maka waya.
To shikenan, safe journey.
Thank you.
Bye.
Alawiya, dan Allah ki haƙuri. Kin ji, dan Allah ki daina kuka.
A'a. Lafiya? Gimbiya, me ya same ta take kuka? Alawiya, me ya faru da ke?
Ina tun da na tashi a rayuwata a cikin matsala na tashi har zuwa yanzu.
Ban gane me kike so ki ce min.
Na kin san matsalar da Nuhu ya sa ni. Kuma ga matsalar Nazir ta taso. Ga matsalar kike ta baba inna. Wannan nan a cikin ɗakin nan muna ciwo ku kuna sa in sake da shi. Bacci ma da Allah ya taimaka Binta da kanta suna makaranta allo da a gaban su za a yi wannan abun kunya.
Amma ke kanki kin san cewa ina haƙuri da malam iya haƙuri. Bango ya kai ni ya matse. Shi yasa har na kula shi muka tanka.
To ina ki daina kula shi mana dan Allah. Dan Allah ki daina kula shi mana.
Gaskiya ne ina, ki daina biye mishi.
Insha Allahu da yau. Ko me malam zai yi a gidan nan, ba zan ƙara tanka masa ba.
Oga, wannan shine statement ɗin da matar ta yi na ɗazun nan.
Ke? Eh, to me ya rage? Ai kawai kai filing ɗin wannan case ɗin ka tura su kotu. Kawai shine.
Kotu, oga?
Yes, of course.
Oga, baka tunanin wannan case ɗin za a iya settle ɗinsa a gaban DPO ba tare da an je kotu ba?
Ina so ka san wani abu ɗaya. Gwamnati ta ɗauke mu ne tana biyan mu albashi a matsayin mu na 'yan sanda wanda muke kare haƙƙin mallaka na mutane.
Gaskiya ne.
Ba an ɗauke mu aiki ba ne a matsayin social welfare.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan case ɗin is over, kawai kai filing ɗinsa a tura shi zuwa kotu.
Okay, sir.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Barka da asuba.
Yawwa, sannun ku dai.
Tashi lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Madalla.
Yawwa. Yaya?
Yallaɓai, rahoto muka kawo.
Ok, to rahoto? To bismillah.
Ku zauna.
Zauna. Mazo, mazo da kujera, mazo da kujera. Zauna. Zauna, have a seat.
Sunana Malam Tanimu Mai Lemu.
Na'am.
Mazaunin Tsamiya Biyu.
Na'am, madalla.
Wannan kuma amini na ne.
Eh.
Sunansa Malam Salisu Mai Barkono.
Alhamdulillah, Malam Salisu, salamu alaikum. Barka da haka, sannu ko? Yawwa. Yawwa. To, ina jin ka, me ke tafe da ku?
Ranka ya daɗe, wani gida ne a layinmu aka sayar da shi, amma ba mu san wanda ya siyi gidan nan ba.
Mm. To.
Mu dai mun samu labarin an sayar da shi, kuma ba ma ganin kowa yana shiga gidan nan.
Mm.
Amma talatinin dare za manyan motoci za su yi ta zirga-zirga a area ƙofar gidan.
Na'am.
Shi ne muka ce gara mu zo mu sanar da hukuma.
Wannan bayanin da ku zo da shi, mun ji daɗinsa. Domin kuna ɗaya daga cikin mutanen da wannan ƙasa tamu ko kuma wannan jiha tamu za ta yi alfahari da irinsu. Duk inda ka ga wani abin da baka yarda da shi ba, da kun gani, garzayo ka zo ka samu hukumar tsaro ka gaya mata ka ga wani abin da baka yarda da shi ba. Wannan shine zai ba mu damar da za mu kakkare duk wani abu da zai kawo na badakala ko tashin hankali a ƙasar mu, a jihar mu. Wannan abin da kuka yi kun kyauta, mun gode, Allah ya saka da alheri. Sergeant, kai ka ɗauki wannan statement ɗin nasu.
Yes, sir. Okay, sir.
Kuma immediately yanzu idan ka ɗauka DPO na shigowa, duk wani case ka ajiye shi a fara kai wannan case ɗin yanzu ya san da zaman sa.
Okay, sir.
Ka ji ko? Yawa, za ka iya matsa.
Hello kaka? Eh, ki gaya masa na fito ya same ni a wurin kawai. Ok, to na gode.
Haba da Allah. Haba da Allah. Haba Kamal, ya zaka yi mun irin wannan abu? Ka san ina jiran ka tun ɗazu ba ka zo ka wannan.
Kai, akwai matsala. Akwai matsala.
Kana mun wani magana da akwai matsala, ka zo ka shanya ni tun ɗazu ina jiran ka.
Ba zancen da za mu yi a nan ba ne. Taso.
Kaman ya.
Ka taso.
Assalamu alaikum.
Amu wa alaikum assalam. Arama.
Malam Ɗantani.
Barka dai. Barka dai.
Assalamu alaikum. Ina gajiya?
Ya gida, ya Madalla, sannu dai.
Lafiya ƙalau. Ya kasuwa?
Lafiya alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Sannu dai.
Ya na ga wajen naka shiru ba kowa, ina jama'ar?
Ka san da safe ne ake samun mutane a wajen na, da rana kowa ya tafi neman abincinsa.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau malam ne a rumfar ta shayi ka zo sha kenan.
A'a, Ɗantani, ko kaɗan ba shayi na zo sha ba. Ina ɗan kewayawa ne sai na garin fataka a buɗe. Na ce bari in shigo mu gaisa.
A sarki. A sarki.
Na'am.
Wallahi Allah.
Ɗantani, ina labarin mai takaba matar Salau?
Suna nan lafiya wallahi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. In ce ko dai kana kula da su yadda ya kamata?
Kwarai kuwa, kwanakin baya ma ta yi fama da rashin lafiya. Likitoci suka ce ta yi ɓari ma har sai da suka yi mata wankin ciki.
Ka ce ta yi ɓari?
Kwarai kuwa, amma ta samu sauƙi sosai ma kuwa. Ina nan ina har haɗa 'yan kuɗaɗe ma domin zan mai da ita can wajen danginsu ɗan ɓaure.
Ɗan ɓaure kuma?
Eh. Zan mai da ita ne kusa da 'yan uwanta tunda ta kammala takabarta.
Ɗantani, wannan mataki da ka ɗauka ya yi kyau. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
To ina jin ka malam.
Shawara ce zan bayar idan za ta yi maka.
Na'am, ina jin ka malam.
Ni a ganina, me zai hana ka nemi auren Furera? Ka rufa Sallo asiri. Kaga hakan zai baka damar kula da ita da 'ya'yanta. Ta hakan za ka raya sunna. Sannan ga ɗimbin ladan riƙon marayu.
Malam, ka cin auri Furera?
Ƙwarai kuwa, hakan ai ba haramun ba ne.
Gaskiya malam, ba zan iya auren Furera ba saboda wasu dalilai masu ƙarfi. Amma a matsayina na aminin Sallau, zan zame mata wakili. Har in mutum ya zo mai amana, mutumin kirki, to zan goyi bayansa.
Ɗantani, ni dai shawara ce nake baka. Ka je ka yi tunani. Kada wani can daga gefe zo ya aure ta.
Malam kenan. Ai har in mutumin kirki ne, zan goyi bayansa 100%.
To idan haka ne, me zai hana kai min jagora ka isar da saƙo na wajen Furera? Ka sanar da ita cewa na gani ina so.
Kai ɗin malam?
Ni ɗin mana Ɗantani. Ko dai ban cancanta ba ne?
Kai! Wannan wandon yayi, amma wallahi na so irin dark blue ɗin nan ne.
Eh, akwai dark blue.
Yawwa, ɗauko min.
Lamba nawa ma? Eh, ga 31. Zai ma ko? Dark blue ne.
Kai! Wandon nan yayi wallahi, amma wallahi da ma a ce tirikwata ne.
Haba ɗan lele, me za ka yi da tricota? Kai da ka yi girma yanzu ka fi haka?
Wani irin girma, bacin har yanzu ɗan lele ake kira na a gidanmu.
Wani ɗan lelen, bayan gemu gaba ɗaya ya cika fuskanka.
Awa na Allah mamsi, ke za kin sa wannan gemun na wani sunna ido ko?
Sunna ko? Kai sauri ka zaɓi kayan mu tafi, ka san kakan ta bawa tana sa ido.
Kuma fa haka ne fa.
Yawa ga wata.
Kai! Ɗauko ta. Kai! Ta yi fa.
Na iya zabi ko?
Ke da kenan. Alawiya mai kyan hali, ina kike ‘yar baba? Fito mu tafe mu yi yawo, mu nemo Aminu ‘yar baba. Alawiwi, alawiya, alawiya ‘yar.
Malam. Wai dan Allah dan Annabi kai malam yaushe zaka girma ne?
Rana na shekara, rana na ƙara shekaru 50. Ye?
Yanzu malam kana kallo yanzu fa na gama lallaba Alawiya. Kai kuma ka shigo malam kana ta ƙwaroroto.
Yanzu dan Allah Ladungo, ye? Ina laifi na a daga na ce alawiya fito ki raka ni, mu je mu nemo dan uwanta. Ye? Aminu na, mu je mu bi kwansa dan ba mamaki alƙawari ke ce kika tundura shi, ke ce kika tundura shi. Eh, Allah ke ce.
To Alawiya dai bata da lafiya. Tana ɗaki a kwance ciwon ƙirji da na kai ya dame ta.
To, wai Ladungo, wai muke damun alawiya ne?
Abubuwa ne suka taru suka cunkushe mata zuciya malam. Kaga ga abin nan da Nuhu ya mata, ina kartan mata rai. Ga kuma shi nazirin da ta kwalla farai a kai, shi kuma an sa mai rana. Shine abin ya tara mata 10 da 20 malam.
Shi da kuma ta take faman damun kanta, ye? Ina abun yake wai maya ya ci jinjiri, ye?
Dan Allah malam ka daina ihu. Yarinyar nan zaka daɗa daga mata hankali.
Kira min alawiyar, kira wata in ji daga bakinta.
Alawiya. Alawiya.
Bala, wallahi na yi missing wannan mota. Eh, yanzu da nake magana da ke, ina kan hanya zuwa Teso Jimo. Eh, an ce ana lodi a can. Eh, kar ka manta da magana da na gaya maka. Eh, haka.
Daman ciwon kai ne da ciwon ƙirji.
Allah sarki, Allah ya baki lafiya kin ji? Kin ji alawiwi? Allah sauwaƙe. Eh, Allah baki lafiya. Sai dai na ji Ladungo ta ce min wai tunanin tambaɗaɗɗen mutumin nan Nuhulle da shi da yaran nan mai yan kaɗe-kaɗe na zuru yake ko? Wai abin da suka yi maki, wai shine yake yawan turnuƙe ki a zuciyarki kike fama yake yawan sa miki cututtuka alawiya. Ye? Ki kwanta da hankalinki alawiya, me zai dame ki?
Wani?
Ah, haka nan ta gaya min. Haba alawiya. Ye? Duk farin jini da Allah ya maki har za ki zo ki rinka damuwa da wannan nuhullan? Ye? Ni Malam Kabiru ina garin nan. Babu wanda ya isa ya ci mutuncinki kuma sai na kare mutuncin naki in Allah so ya yarda. Ina maki rantsuwa da kabarin tsohona Allah da kyan da Allah ya maki alawiya. Ina fata kina ji na. Yawwa, saboda ke sanin ma bari in tashi in je nan.
Ina za ka je?
Zan je wajen Ɗantani mai shayi.
Me za ka yi mashi baba?
Ɗantani mai shayi? A'a, zuwa zan je ce Ɗantani abin da ya faru baya ya wuce. Kaddara ta riga fata dai alawiya matar ka ce ka kawo sadaki mako na gaba a zuwa ɗaura aure. Yawwa, yanzu nan can zan je. Wai Allah, kai kai. Wai Allah.
Baba, dan Allah, dan Annabi kar ka je baba.
Jafal kalam, kin ji ko? Yawwa.
Baba. Baba. Inna. Inna.
Menene?
Inna dan Allah ki ce ki fi baba. Wai sai ya je wajen ɗanta ne ya an so sadaki dan Allah ya nake.
In gwarke maka, riƙe maka. Malam.
Na shiga uku.
Hello, Stella. Wai, kana ina ne yanzu?
Ina kwance a gida. Shebi I told you babu inda zan je.
Stella, how can I trust you? Eh?
Jaddawa za ki nema, ki rinƙa dama mata, ki haɗa da gyaɗa da waken suya. Yunwa ce riga ta yi mata illa, sai fama take yi.
Hajiya, rabana da mijina tun ina da ciki wata 8 ya tafi fatauci har yanzu bai dawo ba.
Kai, Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamarin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na wuni.
Lafiya lau. Na gajiya.
Lafiya.
Madam, shi me ake yi ne haka?
Ina neman ƙarin bayani game da wannan 'yar gudun hijira. Wato kana nufin har yanzu bibiyar ta kake ko?
Haba Rabi, ya kamata ki riƙe ma mutane kyakkyawan zato. Ya daga ganin ta kawo yaronta ba shi da lafiya sai ki ringa zargi. Eh? To bari in gaya miki gaskiya, ba zan yarda irin wannan ba. Ai ya kamata a tsawon shekarun da muka yi da ke kin san halina, kin san kuma abin da zan iya aikatawa. Ba ma wani amfanin zamana a gidan ai. Garan bar miki gidan.
Ni za a yi wa barazana irin na ɗa namiji? Me ban sani ba, ni Rabi. Kana nufin ban san ka da san faran mace ba? Za ka da gidan nan ka same ni. Sai ka mun bayanin yadda aka yi kuka haɗu da ita.
Madan Stella, duk wannan abin arziki haka? Kai an gode, madalla madalla. Ai ta ɗawainiya da mu haka ba kya gajiya. Kai Allah saka da alkhairi. Allah ƙara zumunci.
A'a mama.
Na gode, na gode, madalla.
Amin. Babu komai mama, na gode ni ma.
Ah, lallai.
Kaka, dama mamsi ɗita ta ce za mu je gidan tanɗanyi kwana 2.
Na'am. To shikenan, wai haka?
Haka ne kaka.
To ba matsala a wurin mai gidanki?
Haka kake damu. Ai ni da ɗan lele ko Yakubu na ne mun riga mun tattauna kuma ya amince. Olabode shi yana can hanyar Lagos kuma zai je wata ɗaya.
To ɗan lela ba damuwa.
Ba wata matsala.
Tashi ka je ka haɗa kayanka. Ku tafi.
A ba kaka, ai da sababbin kayan nan da mamsi ta siya ai da su zan fasa.
Au, haka ne, a'a to shikenan, Allah ya taimaka. Allah ba da sa'a.
Amin. Amin.
To yanzu ka tashi da kaɗan lelen kaka ta bawa, ka koma na mama Stella.
A'a kaka, za a yi haka kuwa?
A za a yi mana.
Ai tukunna dai.
Za a yi mana. To Allah ya taimaka. Allah ba da sa'a.
Amin mama.
Malam, da wani ido zaka kalli ɗanta ne ka ce masa ya dawo ya kawo kuɗin auren Alawiya? Malam, ka yi haƙuri don Allah mu koma.
Haba Ladungo, ye? Ina abun kunya nan? A cikin wannan al'amarin ke da hakkin ga abun kunya? Ye? Dan na je na ce aya ɗanta ni kawo kuɗin sadaki a ta ɗaura maka aure da Alawiya, shikenan kuma shin na yi abun kunya? Da yake ko abun kunya ba wuya yake muku ba? Ye? Dan da shi da abun kunya.
Na durƙusar da ƙafafuna biyu malam a gabanka. Ina roƙonka don girman Allah malam. Mu koma cikin gida a tattauna, ni ban ƙi ta taka ba malam, amma komai da shawara yana da daɗi. Abin da muka yanke in ya so sai ka je ka gaya masa don Allah malam, don girman Allah ka yi haƙuri mu koma.
Ladungo, Ladungo.
Na'am malam.
Ne fa farin cikin ƴata shi nake fata in ganta cikin farin ciki da walwala. Eh, durƙusa mawa da ai ba gajiyawa ba ne. A da na je na ce ɗanta ni kirko kuɗi fes haka kas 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 kas, ye kuɗin sadaki a ɗaura maka aure a shikenan kuma anya abun kunya saboda Allah.
To malam, mu je gida, tsallako kwata ce.
Saka man sanda, saka man sanda. Ye? Haba.
To tsallako kwata ce malam, ai shi yasa.
To na ce ke ce kika ga ma ko ke ce kika fito da ni? Ye?
To dawo.
To ko nuna ma hanyar zaki.
A ya haƙuri.
Ah. Allah sawai.
Lafiya?
Sunana Darazo Mai Kefas.
Abdul Fafalaji.
Daga hukumar tsaro na farin kaya muke. Muna buƙatar ka bi mu ofis ɗinmu saboda yin bincike.
Bincike kuma? Mene kuma?
Wannan tambayoyi ne da za ka yi su idan mun je ofis. Amma yanzu ka wuce mu tafi.
Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zarfe gida.
Okay.
Mu je ko?
Malam Hassan, sai da addu'a kawai. Yadda aka ɗauko shi jini na zuba a jikinsa.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Amma alaikum salam. Aminu muke nema.
Aminu.
Eh.
Kayana ma wankau nake kaiwa, balantana ni Hafsatu in ɗauki kayan hannuna na wanke maka waɗannan.
Ki iya bakinki, idan ba haka ba wallahi yanzu yanzu nan ranki zai ɓaci. Tun da ban isa da ke ba, zan sauwaƙe miki in haƙura da ke, in nemi mace 'yan mutunci wacce ta san mutuncin aure in aura.
Auren soja baya mutuwa.
Wannan da kenan kafin in yi ritaya.